Ba ɗauka doka akan wasu a bar wasu ba. In ana wannan, yaushe za a zauna lafiya tsakani? Saboda haka muna kira gwamnati da babban murya, wannan abun da aka mana, a ɗauka mataki akan wanda suka mana wannan abun. Ba za mu lamunci a dinga mana wannan irin abubuwa, a dinga ce mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kawai ana ta kashe mana yara haka kawai, ba wani abu suka yi ba.
Al'ummar Fulani a ƙaramar hukumar Riyom sun yi alawadai da harin da aka kai a ranar Alhamis 6 ga watan Agustan shekarar 2026 a Bangai da misalin ƙarfe 12 na rana. Sun ce wasu da ake zargi 'yan bindigan Birom ne daga anguwar Weren a gundumar Rim suka kai harin, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da jikkatar wasu. Waɗanda aka ce sun rasu sun haɗa da Ismaila Idris mai shekara 15, Hamza Aminu mai shekara 17 da Jafar Umar mai shekara 17. Waɗanda aka ce sun jikkata kuwa su ne Angon Ibrahim Shekaru mai shekara 14 da Abdullahi Buhari mai shekara 20. Dukkaninsu sun fito ne daga Bangai. Rahotanni sun kuma ce an harbi shanu 18 inda 14 suka mutu yayin da huɗu suka samu raunuka. Sakataren ƙungiyar Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Riyom, Yahaya Musa Umar, ya bayyana faruwar lamarin.
Kabilan Birom sun zo sun attacking yaran mu da suka tafi kiwo, suka kashe mana yara uku nan take, suka jima guda uku ciwo, wanda aka an jami'an tsaro sun ɗauka su suka tafi da su zuwa asibiti. Kuma sun kashe mana shanu kimani kusan 18. Akwai wanda aka yanka, akwai wanda suka yi mushe. Wannan abu kuma, abun da ya bamu mamaki, akwai jami'an tsaro wanda suke gadi wannan wurin, suna nan suna kan tudu suna kallo lokacin da wannan mutane suka farma yaranmu, ba su iya kai musu ɗauki ba, har suka bar aka kashe yaran nan. Aka bi su ɗaya bayan ɗaya ana gudu da su, suna kashe su a jeji, suna kallo, ba su iya wani ɗauka wani mataki ba. Abun ya bamu mamaki, shi yasa mun ji zafi. Wannan al'amarin yana tayar mana da hankali. Wannan damuwan jihar Filato, mu mun kasa gane gwamnatin jihar Filato me yake, me manufansa akan wannan al'amarin. Kullum sai dai attacking yara, ana kashe su a kiwo, ba wani matakin da za a ɗauka, a ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, kuma abun ya wuce, a sake kashe wasu, kashe mana dabbobi. Mu ma kuma abu kaɗan in ya faru a hanyar nan, sai ka ga jami'an tsaro sun biyo mu har cikin gidaje, suna kore mu, suna ta wasar mana da iyalanmu, suna ta shiga cikin gidaje, ɗakin mata, suna bincika, suna mana wani barazana, suna mana, suna harbe-harbe. Amma su mutanen da muke zama da suna, in sun mana abu, ba wani aiki, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu, su kamar su shafaffu da mai ne.
Wasu daga cikin al'ummar Fulani sun bayyana rashin jin daɗin su, inda suka ce su ma 'yan ƙasa ne kuma ya kamata su ma a kula da rayuwarsu kamar kowa. Sun buƙaci gwamnatin jihar Plateau da hukumomin tsaro su binciki lamarin, su kamo masu hannu a ciki tare da hukunta su bisa doka.
Na Najeriya, shin ba daman mutum ya yi rayuwa ne na Fulani? In akwai, gwamnatin jihar Filato ta fito ta gaya mana, sai mu san inda muke. Mu an ce mutum ya yi shekara 10, 20, 30, 40, 100, yana da ‘yanci, wato yana da ‘yancin zama ɗan ƙasa. To mu dai ba mu san kowane waje ba bayan jihar Filato. Mun girma, kakanninmu sun tashi a nan, muna da ba inda muka sani bayan jihar Filato.
Ba su ɗauki wani mataki ba. Saboda haka mu muna kira gwamnati, dan Allah gwamnati ya yi wani abu kan wannan abu. Ana kakkashe mu, an kashe yara uku, an ji ma yara uku rauni, yanzu suna asibiti, an kashe shanu 18 a yanzu haka. Saboda haka muna fata gwamnati ya ɗauki mataki akan waɗannan mutanen da suke mana irin wannan aika-aika.
Haka kuma sun yi kira ga al'umma da su kwantar da hankulansu, su guji ramuwar gayya, su bar hukumomin tsaro su gudanar da aikinsu. Al'ummar Fulani sun ce suna ci gaba da goyon bayan zaman lafiya tare da kira ga kowa da ya haɗa kai wajen kawo ƙarshen tashe-tashen hankula.